أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya, Ubangijin Allah wanda ya gwada mana wannan wata lafiya, shine watan Ramadana. Muna fata Allah ya ba mu lafiya mu ƙare da Ramadana lafiya. Allah ya ba mu guzuri na lafiya, ya ba mu tsoron Allah. Malumanmu da suka gabata muna musu addu'a, da iyayenmu da kakanninmu da al'umma musulmai duka, Allah ji kansu, Allah musu rahama. Kuma wannan tasha na talabishin su ma Allah Ubangiji ya taimake su, mu duka Allah taimaka mana. Babu shakka muna cikin wata mai albarka, shine watan Ramadana. In ka duba, mun daɗe muna lissafi Ramadana sauran wata kaza, sauran wata 5, sauran wata 4, sauran wata 2, sauran kwana kaza. Yau gashi Ramadana muna kwana 14. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Babu shakka Allah ya magana ya ce, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, mun farauta muku wannan azumi na Ramadana kamar yadda muka farauta shi muka ba wasu al'umma gabaninku. La'alla in mun yi Ramadanan nan da kyau, za mu zama bayi na ƙwarai. Shi yasa dan uwana ko yar uwata musulma ko musulmai, shi mutum ka duba shekaru nawa kana azumi, ya ka ga sakiya cikin rayuwanka? Ya kamata azumi kana yi kowane lokaci rayuwanka ya sake. Amma abin ban mamaki, yau muna Ramadana, rayuwanmu ba zai sake ba, domin mutum ba shi da niyyan kirki game da rayuwansa. Me yasa nake wannan magana? Da ka samu wasu za shiga azumi, lokacin za su je su yi sata, je suna ƙwace dukiyar mutane, su bi ka da bindiga, su soka ma wuka. Kamar yanzu aka shekaran jiya wani bawan Allah muna sallah da shi ke gaya mun, wai dan uwan shi ya tashi yana nafilan dare, barawo ya shigo mai cikin wanga azumi. Kaga bai dace yaran mu kuna irin wannan ba. Mu ji tsoron Allah, mu tuba, mu koma ga Allah. Wai shi azumi in ka yi shi da kyau zai tsarkake ka, ya gyara maka rayuwanka. To me yasa muna azumi shekaru shekaru, barin abin da Allah baya son ba mu barin shi? Yau mu zauna mu duba yadda duniya ke tafiya. Wanga annoba da ya zo mana, ai lokaci ma ya kai mu tuba mu koma ga Allah. Allah kuma shi tausaya mana. Domin mun duba an yi generation, generation, generation. In bala'i ya zo suna komawa ne ga Allah. Mutanen Annabi Yunus, annabinsu ya musu wa'azi, ya nuna musu alamomi in azaba zai zo. Da suka ga alama sun tuba, Allah ya ce sai muka janye wannan azaba, sai muka shimfida musu arziki zuwa wani lokaci. Ashe mu ma haka, idan muka tuba muka yi nadama, wallahi Allah zai janye mana. Amma yau duk da haka, duk da haka mutane ba saduda ba. Yanzu wasu yaran matanmu ke damun mutane da batun sallabi. Inda duniyan gai kai jama'a, mun saura muna batun sallabi, wasu masu batun lesin da da sa ran sallah ke damun su. Wallahi duk ba shi ba ne. Wanga jarabta da ya zo mana, da ya kamata mu duba ma mu bar komi. Don rayuwa da kuke gani, ko ya muka yi, Allah ya jarabce mu cikin kowane hali. Jarabta kuma idan ya zo, wannan bai gwadawa za ka je ka saba ma Allah ko ka je kai wani abun da Allah baya so. Domin Allah ya muna magana cikin Qur'ani, ya ce, "أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." Wai shin ku mutane kuna zata ku ce kun imani a bar ku haka, ba za fitine ku ba? Allah ya ce, "ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين." Wai gabanin ku zo wasu al'umma sun zo, mun jarabce su, muka ga musulman ƙwarai da makaryata. Ashe jarabta Allah yana yi ne ya duba imanin mutum. Amma mu ringa roƙon Allah in jarabtan da ya zo, wallahi Allah ya mana jarabtan da ba za mu butulce mai ba. Shi yasa ƴan uwa musulmai, namu ne mu tuba mu koma ga Allah. Domin ka zauna ka duba duniya, wallahi yau komi ya tsaya.
Komi ya tsaya duniya. Kowa yanzu ya koma ga Allah. Mu koma ga Allah, mu san cewa abin da ke faruwa ba wanda zai fidda mu shi Allah. Yau ka duba America, ka duba kasashen Turawa da nan Afirka, ciwo ya gagara, shi an sa mutum cikin jirgin sama an kai shi wannan garin Turawa a je a duba wannan lafiya. Amma yau su da kansu da Allah ya ba su abin, abin ya escape su, ya fi karfin hankalinsu. Ashe nan ya kamata mu san kaman Allah ke komi, mu kama Allah, Allah zai mana komai. Domin Kur'ani Allah ya ce, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Wai ko wane ne, in ka ji tsoron Allah, Allah ce za mu taimaka ma, mu sanya ma mafita, mu azurta ka hanyar da baka zata ba. Jama'a, ko me muke, mu sa tsoron Allah ciki. Wallahi, tsoron Allah, ko ina kake mutum, ka ji tsoron Allah. In ka sa tsoron Allah cikin rayuwanka, cikin kowane aiki kake, ka sa tsoron Allah, she ka ga Allah ya yaye maka. Domin muka duba, akwai wani bawan Allah da ya musulunta, da ya nazarin addini, ya buga wani littafi, ya ce, me ya saura da Allah zai muna mutane? Kawai mutane mu mika wuya, mu yi imani da Allah, wallahi za mu ga mamakaiyan Ubangiji. Domin rashin imani da rashin tsoron Allah shi kyawu yau kake gan wahalar mu bai karewa. Don yau mutum ka duba, yana ganin wayo na dai bani arziki, hankali na dai bani arziki, ya kamata bari in tashi in cuce wane, ya kamata in saba da wane. Jama'a, duniyan nan Allah bai ce wani ya cuci wani ba. Allah bai ce wani ya cuci wani ba. In ka zalunci wani, kiyauma Allah Ubangiji zai rama mai. Shi yasa ko me muke yi, mu sa tsoron Allah cikin rayuwarmu. Balle wanga wata, watan rahama, watan neman gafara, watan tuba. Me ya zo yau mu cikin wannan wata, samari ka tashi ka je kana kashe ɗan uwanka, ka je kana kwace ɗan uwanka. Ɗan uwanka ya tashi, wani lokaci in ka tashi za ka je sallan dare, a zo a fasa maka kofa, a kwashe maka abin da ka ajiye. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Kwanaki mun samu labari akwai wani bawan Allah, Bazabarme ne, ɗan canji ne, ya ja sayi nama, nama ya je sai wani mugun mutum ya call wanga barayi, suna zata kuɗi ne, suka halbe shi, suka kwace wanga nama. Akwai wata boyan Allah kuma ta ce yanzu haka mijinta sun halbi kafa, sun fasa kashi, tana nan tana ta fama da mijinta. Ɗan uwa musulmai, me ke tafiya yau? Ɗan uwanka zai yi wahala ya samu kuɗi, kai ka zo cikin minti kankani ka kwace mai arziki, ba ka barin shi, ka kashe, ka bar shi, wato ka bar yaran shi su zama marayu dole. To irin wanga abu da kuke ciki, ɗan uwa, ba nasara wallahi. Domin alkawari ne Allah ya yi, ya ce, "Wallahu la yahdil qawma zalimina." Ni Ubangijin Allah ban taimakon azzalumai. Annabi kuma ya ce, kaga ita zalunci ba ta dawwama, in ta dawwama ka hallaka. Shi yasa ko me mutum kake yi, ka kiyaye zalunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da ikon zalunci, amma shi Annabi ya ce kar ka yi, saboda mai karshe wannan zaluncin nan zai dawo kanka. Kaga wani abin ba kai kaɗai ba, za ka zo ka yi wani zaluncin ka cuci bayin Allah, a tsine maka. In tsinuwa ta tabbata, kaga ba kai kaɗai ba, shi wannan abin nan izo yana bin yaranka, yana bin jikoki, yana bin tattaba kunnai, shi kaga zuriya bai yi albarka ba. Shi sa muna gani kaɗan da muka faɗi, Allah ba mu ji da riko, Allah taimaka mana. Wannan cuta na coronavirus, muna addu'a Allah tura mana keyan shi, Allah kore mana corona. Kasan mu Ghana, Allah ka aje ta lafiya, Allah ka aje duniya lafiya, Afirka Allah ka aje ta lafiya. Akwai yayunmu da suke neman bukata, Allah ya san bukatansu, Allah biya mu duka bukata. Akwai malamin mu ɗaya yanzu yana nan, ya kamata kullum mu ringa masa addu'a, shine Malam Ayuba. Malam Ayuba wanda wani lokaci yake wazi Hot Coffee yana nan. Akwai babban malamin kuma Malam Sa'id da sauran malumma duka muna musu addu'a. Allah Ubangiji sa mu raka da su lafiya. Kokarin da suke mana, Allah saka musu. Akwai wasu ajiyoyi da wasu bayin Allah, maza da mata da buduri da samari, irin kokarin da suke yi da mu duka, Allah ya saka musu, Allah ya saka musu, Allah ya biya musu bukata. Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.